الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فكلي واشربي وقري عينا، فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، أيها المستمعون الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, muna ƙara gode ma Allah subhanahu wa ta'ala ya raya mu, ya ba mu lafiya, ya kuma ba mu damar halartar wannan wuri mai tarin albarka. Kuma wannan rana ta mu ta Juma'a wadda ta zama idi gare mu kowane sati. Muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala yadda ya ba mu ikon halarta da wuri, Allah ya ba mu ikon da za a samu cikin waɗanda suka fara halartar wannan masallaci. Sakamakon da ake ma mutanen farko, Allah ya ba mu shi, kuma ba za mu gushe ba bayan Allah da suka asasa wannan wuri tun daga baba shi Malam Musa da shi da kuma Malam Musa, Malam Awal, shi ma Chief Imam, Malam Ibrahim, da shi mu'assas babba na Dabo Cancangi, dukansu Allah masu sakamako da alkhairi. Iyayenmu da suka rasu da matanmu da ‘ya'yanmu da jikokinmu, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, muna tawassuli da zuwa wannan wuri da muka yi da wuri, Allah maɗaukin sarki ya sanya wato mizani a cikin ladarsu, wato ma'ana Allah ya musu gafara, mu kuma Allah maɗaukin sarki ya azurta mu da cikawa da imani. To kamar yadda aka sani, ‘yan uwa musulmi, a addinin musulunci yana da faɗi. Kullum muka zo muka ɗauki wani ɓarayi daga ciki domin ya zama tunatarwa a gare mu. Domin Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana a cikin Alƙur'ani mai girma, fa zakkir.
فذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a tunatar da ‘yan uwa musulmi wannan addini. Kun ga da aka ce fa zakkir, a tunatar kenan, babu wani musulmin da bai san addininsa ba a ƙa'ida na musulunci. So kamar yadda za ka yi ma motar ka wanka ko ka yi mata sabis, to tunatarwa kamar haka ne ga ɗan uwa musulmi ko ‘yan uwa musulmi. Don haka ‘yan uwa musulmi, ya zama wajibi gare mu ci gaba da tunatar da ‘yan uwa. ‘Yan uwa musulmi, mun san halin da muke ciki. Allah Maɗaukakin sarki bai bar wannan musulunci ba kara zube. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mana tsari, wanda tsarin nan idan muka bi shi, to za mu samu zaman lafiya, za mu Allah maɗaukin sarki shi ya gaya masa cewa wa qultu astaghfiru.
وقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا ما لكم لا ترجون لله وقارا.
Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya isar da wannan sako zuwa ga ‘yan uwa musulmi cewa ka gaya masu su yi istighfari, ma'ana astaghfirullah al-azim wa atubu ilayhi. Bayan al'ummar musulmi masu wannan, sai Allah sarki ce zai saukar da ruwan sama. Bayan ya saukar da ruwan sama, ya azzarta mu da koguna, ya azzarta mu da abinci, ya yalwanta muna lafiya a jikinmu. So sai Allah subhanahu wa ta'ala a ƙarshe ya ce malakum, me ya samu al'ummar musulmi la tarjuna lillahi wa qara, ba kwa neman tabbata wurin ubangijin ku, sai kun yi ratse, sai kun nemi wasu abubuwa, sai kun je gidan boka, sai kun taɓa da kuke nema. Me yasa ba za ku bai wa Allah subhanahu wa ta'ala ba? Wato ku miƙa masa wuya, gayan miƙawa. Ya ku bayan Allah, istighfari ashe wani abu ne wanda yake mai girma. Istighfari ko asibiti aka je aka nemi ciwo aka rasa, ciwo ya yi tsanani, yan uwa musulmi, mai ciwon nan in ya ci gaba da yin istighfari, ko da rayuwarsa ta ƙare a wannan lokaci, wa bi iznillahi zai samu sauƙi kafin Allah maɗaukin sarki ya ɗauki rayuwarsa. Ba ka istighfari abu ne wanda yake mai kyau. ‘Yan uwa musulmi, mun yi shimfiɗa da istighfari. Amma ‘yan uwa musulmi, ina so in ɗauki nasiha a kan mu ɗalibai da malamanmu da kuma sauran mabiya. Allah subhanahu wa ta'ala na gaya mana a cikin suratul Nisa, wa idza ja'uhum
وإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, duk wani abin da ya zo ma al'umma musulmi na tsoro ne ko na amincewa, a zaɓoɓi sai mu ɗaukai mai ta watsa shi, ɗauka musamman yanzu da aka samu ci gaba a watsa a midiya, mutum bai tsaya ya bincika ba ya gane gaskiyar abu. Wani ya ɗauka ya zagi wani, wani ya yi wani ƙarya, wanda yake yanzu buhtanan sun yi yawa. Mutum ya ƙirƙiri ƙarya ya jingina ga ɗan uwansa, wani ya ƙirƙiri ƙarya ya jingina ta domin ya haɗa rigima a cikin al'umma ta musulmi, ko ya haɗa wannan rigima da wanda yake musulmi da wanda ba musulmi ba. Wannan addinin musulunci ya taka wa duk mai imani burki. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce walau rudduhu ila rasul, duk Wanda ya zo musulmi, jin tsoro ne ko amincewa? Idan kai malami ne, abu ya zo, sai ka yi ƙoƙari ka kalli Alƙur'ani. Me Alƙur'ani ya ce akan wannan matsala? Ta amincewa ce ko ta tsoro? Ka diba ba ka samu, sai ka je wajen hadisai. Ka diba ba ka samu ba, to sai ka diba maganganun magabata, sahabbai da waɗanda suka biyo bayan sahabbai. So haka ma al'ummar musulmi baki ɗaya waɗanda ba malamai ba, in abu ya zo masu, ya za su yi? Wasu ba su san Alƙur'ani ba, wasu ba su san hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba, wasu kuma ba su san ma fiqhun ba, ba su da tarihin magabata. To sai su ɗauka su ta watsawa. Sai Allah madaukakin sarki ya ce, to in mun mai da shi zuwa wurin manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba mu samu ba, sai ya ce da mun mai da shi zuwa ga majibinta al'amuran mu malamai. Sai Allah madaukakin sarki ya ce, la'alima allazina yastanbiqunahu min, wallahi da waɗanda suke binciken addini malamai da sun san wannan abu kowane iri. Amma ku diba yadda aka wayi gari, mutum ko tsarki bai iya ba, yana ta zagin malamai. Ku diba yadda ake zagin malamai, da ta zagin su saboda wani abin da suka yi ƙila tsakaninsu da Allah suka yi, amma sai a yi ta zagin malamai ko a yi ta zagin gwamnati. Wannan ba daidai ba ne. Mun ba tsari na addinin musulunci, dole kuma tsarin nan da muka bari dole ne mu sha bulala. Wasu za su sha bulala nan a nan duniya, dan kuma ba a yi da gaske ba, ranar tashin alkiyama a sha bulale. Allah ka kare mu. Salam Madaukakin sarki ya ce da waɗanda suke binciken addini da sun san shi, amma sai ce ba dan da ya yi falala a kan mu ba, ya kuma yi rahama a kan mu, da dukkan mu mun bi shaitan sai dai ɗan kaɗan daga cikin mu. Akwai wanda duk wani abin da ya zo zai ba da uzuri, zai diba ya gani. Wanda ‘yan uwa musulmi muke tunatarwa, muke kira, duk halin da muka shiga, wallahi babu yadda za a yi mu iya fita wannan hali sai ƙarƙashin malamai. Duk wanda za mu gani ba za mu iya fita shi ba sai ƙarƙashin malamai. Su za su diba mana su gani me musulunci ya ce, magabata ya suka yi, da matsaloli ya zo ya suka yi. Kamar yadda matsalar nan take, in muka diba jikan Sayyidina Umar, sunansa Abdul Aziz, Umar bin Abdul Aziz, jika ne ga Sayyidina Umar. Ya yi mulki, bayan ya yi mulki, hatta dabbobi da Umar bin Abdul Aziz ya rasu sai da suka san cewa Umar bin Abdul Aziz Allah ya masa rasuwa. Wallahi har dabbobi sai da suka san. Amma ‘yan uwa musulmi, kuma ya nemi Hassan Husnul Kusri ya rubuta masa yadda ake shugabanci na adalci. Umar bin Abdulaziz hafizan Alƙur'ani ne, mufassarin Alƙur'ani ne, masanin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, faqihi ne, kuma yana daga cikin waɗanda suke ba da fatawa, amma sai da ya nemi agaji ga shugabancin da zai yi. Yasa shugabanninmu yanzu ba za su nemi malamai ba su goya masu baya domin su shugabanci su ji daɗi, su kuma jiyar da wasu daɗi, su samu cin nasara ranar tashin alkiyama. Sardauna wallahi ya ɗauki malamai ne tare da shi, shi yasa muke ganin ake cin amfanin Sardauna har gobe har jibi.
Irin taimakon da ya yi ma al'umma, Sardauna ba wanda ya bari, ya taimaki musulmi, ya taimaki wanda ba musulmi ba. Ta haka Sardauna ya yi mulkinsa ya kuma gama lafiya. A ƙarshe Sardauna ya yi shahada. Muna roƙon Allah ya karɓi shahadarsa. Don haka wata rana matsala ta faru da Umar bin Abdulaziz, kuma duk wani shugaba ɗin dai na ƙwarai ne sai Allah ya jarrabe shi da matsaloli a tare da shi. Sannan ku kuma wannan da yake shugabanci, abinda ake so ya zamanto kuna da hankula, kuna da tunani, kuna da ba da uzuri. An samu wata shekaru a garin Madina, sahabbai suna jin daɗi ƙwarai da gaske. Shekarar ta ƙarshe da za su ji daɗi nan, jarabawa ta zo, naman awaki suka ci sosai mai daɗi. Da yake kuma su babu almubazzaranci, ƙasusuwan sai suka aje ƙasusuwan nan, wannan ƙasusuwa suka yi tanadinsu suka ajiye saboda suna da shugabanci. Da wata shekara ta dawo ba wannan jin daɗin, ganyen itace suka ci kuma suka yi haƙuri, ba bori, ba komai. Wata shekara ta zo babu naman awaki, babu ganyen itacen, matsaloli suka kai matsaloli, suka zo suka rasa yadda za su. Ga Umar bin Abdulaziz, kuma ga dukiyoyi a hannunsu, ga kuma dukiyoyi a hannun mahukunta, amma nasu na halal ba irin namu na yanzu. Don haka suka yanke hukunci, za mu riƙa zagin Umar bin Abdulaziz ne ko za mu zai mu masa tawaye ne saboda akwai shugabanci? Suka ce a'a, yanzu abin da za mu je mu same shi mu masa nasiha, kuma mu gaya masa gaskiya halin da ke faruwa. Babu cin mutunci, babu shiga a rediyo, babu watsawa a media, babu watsawa a TV, babu. Kawai sai suka naɗa daraja, sai aka bashi ranar da za a zo a gan shi. Sai da na Umar bin Abdulaziz ya kuma ba da lokaci, ana zuwa, lokaci ya yi, aka ana taruwa, duniya ce ta taru a wannan lokaci, ga manyan malamai saboda don Allah suke. Ana zuwa sai wani fata, kafin a komai sai ya daga hannunsa, saboda don Allah ake, kuma ana nufin Allah ya ba da mafita, ba tozarci ga wannan shugaba. Sai aka yi ma wannan fata matashi izini, sai ya miƙe tsaye. Abu na farko ya ce, ya amiral muminina, ya kai shugaban muminai, ya faɗi shekara ta ƙarshen nan ta jin daɗi, ya ce wancan shekara mun ci naman awaki, mun kuma gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, mun ji daɗi. A sanar madiya, shekara waccan da ta wuce, a kannan shajara, mun ci ‘ya'yan bishiyoyi da ganyen bishiyoyi. Ya ce wa haɗar sana, wannan kuma shekara da muke ciki, ya amirin muminina, na abu da muna cin kasusu, wa fi aidikum, a cikin hannayen fulul akwai taskoki. Ya ce ya amirin muminina, ya ce ya kai shugaban muminai, idza kana hadha al-malu la tamna'unaha, Idan dukiyar nan tamu ce, kuka hane mu, ya amirul mu'minina? Sai ya yi shiru. Ya ce, idza kana hadha malu lillahi, ya amirul mu'minina, idan dukiyar nan ta Allah ce ba ta mu ba, to fa faraquha ala ibadallah, ku raba ta ga bayan Allah, domin fa inna Allah yajzil mutasaddiqina. Ku raba ta ga bayan Allah, tunda dukiyar nan ta Allah ce, ga kuma bayan Allah halin da suke ciki. Sai ce, ya amirin mu'minina, ya kai shugaban mu'minai, idza kana hadha al-malu mamlukun lakum, idan wannan dukiya mallakar ku ce ba tamu ba, ba ta Allah subhanahu wa ta'ala ba, sai ya ce fa tasaddaqu biha, ku yi sadaka da ita, ala ibadallah, akan bayan Allah, fa inna Allah yajzil mutasaddiqina, domin Allah subhanahu wa ta'ala yana sakan kama bayan Allah waɗanda suka yi sadaka domin shi. Fajalasar fata, sai wannan matashi sai ya zauna. Magana uku ba sai da shi aka yi. A ka'ida manyan mutane ba a yawan surutu a kansu. Sai aka ce, "Kum ya amirin mu'minin, ajib hadal fata." Tashi ya kai shugaban mu'minai, karɓa ma wannan matashi tambayar da ya yi. Faƙama amirin mu'minina Umar bin Abdul Aziz, sai Umar bin Abdul Aziz ya tashi. Sai ya nuna wannan matashi ya ce, "Hadal fata, wannan matashi ma taraka ne babun wahidan," ya ce bai bar ƙofa guda ɗaya ba. Bai bar mana ƙofa ɗaya ba. Ya ce idan ya kasance dukiyar nan tasu ce na hana, Allah ya isa. Umar bin Abdulaziz yana kuka. Wallahi yana kuka. Kai da za a sa ka ma'aikata har ka wuce shekarun mutuwa ta sunna, a kama ka da biliyan 90. Wallahi manzon Allah ya ce sittu aw sab'una, ita ce mutuwa ta sunna, shekara 60 ko 70. To sai ya ce Allah ya isa, kuma ya gaya mai idan dukiyar nan ta Allah ce, mu raba ta ga bayan Allah. Idan kuma dukiyar nan mallakan mu ce, to mu yi sadaka da ita, domin Allah yana sakan kama masu sadaka da alkhairi. Kawai sai ya zauna, taro ya tashi. Wallahi Umar bin Abdul Aziz ya ƙara ɗauka azama da azaman da yake da ita. Wannan yana nuna muna abubuwa masu mahimmanci a wannan hikaya. Wannan yana nuna muna mahimmancin matasa, mahimmancin matasa. Ni bayan da 'yan siyasar mu suke so su wulaƙanta matasan, su cire masu hai'an da suke da ita. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ruwaya Abu Huraira ya ce, sab'atu, mutane guda bakwai, yuzillullahu yawma la zillu illa zillu. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce mutane guda bakwai ranar tashin alkiyama Allah maɗaukin sarki zai lulluɓe su da wata inuwa wanda babu wata inuwa sai inuwarsa a wannan rana. Al'awwal, na farko, al'amir al'adil, shugaba na ƙwarai. A ba shugabanni, me ya same ku?
Fara shiga aljanna shugaba na ƙwarai. Ku diba duk inda yadda malami ke yi, wanda za a rubuce su da inuwar da ba zai sha rana ba, da za a zo da ya ta ɗani da ya wallahi shugaba ne adili. Sannan me? Wa shabun, da matasa, nash'atu fil ibada, matasan da suka ɗambari menene, suka tashi cikin ibada. Duk irin waɗannan matasa suna cikin haifarsu. Wallahi idan suka dage masallaci, ayyukan alkhairi, menene, wallahi da sun mutu abin da zai hana su shiga wannan inuwar mutuwa kawai ake jira. Amma sai ku yi wasa matasa. In ma ba ku san halin da kuke ba, kuna da wata hai'a a yanzu wanda mu ba mu da ita, in dai ba mun taso dama irin ku ba. 'Yan siyasa mai zuwa gidan boka suna wulaƙanta hai'a, suna wulaƙanta muku dama, suna ba ku gari, suna ba ku ƙwaya. Gashi ana ta faɗa a rediyo, ana taimako kashe wasu bayan Allah masu mutunci suna shiga rediyo suna gaya muku, ku bai yadda ana ba ku ƙwaya, ku bai yadda ana ba ku bakare. Wasu bayan Allah da ke wannan magana ba su san wannan karatun ba, amma an taɓa karanta musu sun ji. Me yasa matasa kuke shiga irin wannan hali? Me yasa? Kuma ƴaƴansu suna waje suna karatu. Kuma kar ku manta, duk masu yi maku irin wannan wallahi haram suke ci, wallahi ba dukiyarsu ba ce. Haram. Da haka matasa kuna da mahimmanci. Wannan kamfe da aka yi na shugaba mai girma Atiku Abubakar, ni da kaina yaro ɗan musulmi ya je ya ɓaci jaka a hannun yariya ta kuna guda biyu, ya riƙe mai kuɗin, ya yadda mara kuɗin. Wani yaro ya ɗauka za a ci mutuncin shi, ni na je da hannuna na karɓe jaka, na ɗauka na kai ofisin kadis da 200 a jaka. Ɗan musulmi da rana ƙarfe 12 yana sata. Kun ƙi riƙe ni'imar da Allah ya ba. Kun je kuna zuwa wurin mai indomi. Kun bar ƴaƴanku. Kun kisa su ko da firamare na boko. Dole ne an ce ma sai ka kai, sai an je America, sai an je Ingila. Nawa muke biya ma ‘ya'yanmu? Yau ‘ya'yan Malam Sanusi Kare. Akwai kaftin, ya ɗaura kaftin. Malam Umar da ya rasu abokinsa, akwai kaftin, akwai tirisita. Duk abin da muka biya ma ‘ya'yanmu makaranta wallahi 7,000. Har yanzu 8,000. ‘Yata za ta fara IT sakatiri ranar mani, wallahi in tana rubutu ko kallon takarda ba. Ta gama musu. An gaya maka sai na waje za su yi karatu? An gaya maka. Amma ka ki ɗaukar ɗanka ka kai shi firamare abun baƙin ciki, sai dai matarka ta ɗauka ta je filin firamare a wulaƙance. Amma kana iya zuwa ka sai indomi, saboda mugu ne, da indomi, da tsire, wallahi wani da waina a haɗa. Amma mu mun iya wulaƙanta kawunan. Ina faman biyan makarantar ƴata 100,000.
Dubu nawa? Kowa ya gani da an sani da mota. Mana ina mota? In ce na sayar. Tana ina? Na kashe kuɗi. To ta gama makaranta, na kuma sai wata motar ga ta nan na gode. Da na biye ma in sai motar kullum tana wahalar da ni ba. Za ta yi karatu? Ba za ta yi ba. Wata wadda ba musulma ba ma santa, ita ta ƙara shajja'a. Ta ce, malam ɗan uwa ce, ta ce wallahi da gare ni ɗana sun gama shan wahala. Wallahi duk ƴaƴanta sun gama daidai. Ka je ka sai masara a titi, ka je ta biya kuɗin jami'a, mu kuma ga miyagu cikinmu. ‘Ya'yanka ka kai su makaranta su dawo, in suka dawo shi kuma ‘ya'yan talakawan da aka ƙi kai makaranta da muke ƙin taimaka sai su je wajen rafta ko su je wajen me tura baro. Wallahi yadda za su kwaso idan ɗanka ya dawo ƙarfe 2 suna suka haɗu da su zuwa 4 da ‘ya'yanka za su je islamiyya, wannan awa 2 wallahi duk sun rubuta ma tarbiyya. Ko ba mu gani ‘ya'yan masu kuɗin yadda suke su ma a buge. So muna tunatar da ku. Yi ƙoƙari. Allah maɗaukin sarki cewa yi da ake ƙoƙarin a rusa wannan umma tashi tun a lokacin manzon Allah. Allah rama sai ya ce kul ta'alu atalu ma harrama.
قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقكم وإياهم.
Wala taqatu. Nahnu. Allah maɗaukin sarki ya ce kul ta'alu, ku zo, ce masu ya Rasulullahi, ku zo atalu ma harrama rabbukum alaikum, in karanta muku abin da Allah ya haramta a kan Allah tushriku bihi shay'a, kada ku haɗa Allah da komai, wa bil walidayni ihsana, iyaye ai masu kyautata. Ku riga da ƴaƴan suka wulaƙanta iyayensu. Ku diba yadda mu muka ɗauki mata ƴan uwan matanmu muka wulaƙanta ƴan uwanmu na jini. Sannan ɗaukin sarki ya ce wala taqtulu auladakum, kada ku dinga kisan ƴaƴanku, ka dinga cin indomi, cin indomi da kwai, wallahi kisan ƴaƴanka, kisa. Economy a ina aka samai? A cikin suratul Qasas Allah madaukin sarki na cewa wallazina idza anfaqu Furqan.
والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما.
Allah madaukakin sarki ya ce bayi na Allah, domin an faro wa ba mu da lokaci, wa ibadur rahmanul ladina yamshuna ala al-ardi hauna ila akhiri. Ma masu tafsirai suka ce wa ma ba'ruha aqafun alai, duk abin da ya biyo baya adafi ne na bayan Allah. Sai ya ce wallazina idza anfaqu, su ne bayi na Allah idan za su ciyar, lam yusrif, ba za su yi israfanci ba. Halat zai nemo ya ba iyalansa, ba zai israfanci ba, walam uqtur, kuma ba zai kuntata masu ba. Akwai lokacin da ya kamata kullum a ci nama, a sha ayaba, a ci kankana, a yi menene, duk ya kamata ka yi, sai ka koma cin masara, wannan ka ci amana iyalanka. Akwai lokacin da ya kamata ku ci masara ne, ya kamata ku ci garin rogo, sai ka yi. Mutum yana faskare fa, ya je an ba shi icce, ya yi faskare, ya samo 3,000, wani shirme, rashin sanin economy na musulunci, zai je sai kan akuya 2,000. Sai ya je ya yi mi, zai ce kwanan nawa, 500, saura nawa, Masarar 500, ya aje 2,000, 1,000, inda makaranta aka biya 1,000 ba ka kira ba. In ya kwana 10 yana aje 10,000, nawa kenan? Ya 10,000 ko? To abin da ya kamata shi ya sawo, ya samu a sauke mai iccen 10,000. In aka sauke masa iccen 10,000, yanzu wata rana ne zai nema shi? Tambayar ku nake. Zai nemi mai faskare ne, shi ma ya ci gaba. Amma ku duba da muke ta tafiya, sai ka shekara 10 kana faskare, shekara 10, shekara 20, saboda rashin economy, ba karatu na addini. Mutum yadda za ka yi ba ka bi Alƙur'ani ba, wallahi ba inda za ka yi ka samu cin nasara. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Allah ya shirya da mu hanya madaidaici. A inda muka yi kurakurai wannan karatu, Allah ya gafarta mana. Inda muka yi daidai, Allah madaukakin sarki ya haɗa mu a cikin lada. Mu yi salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Muna tawassuli da wannan lokaci da muka halarci wannan wuri, halin da muke a ƙasar mu, Allah ka yaye muna. Ɗirin wanda muka shiga, Allah ka dawo da mu a hanya. Allah ka ruwa muna asiri duniya da lahira. Duk yadda al'amari ya yi tsanani ya rikice, Allah ka bar mu da imani. Idan mutuwar mu ta zo, Allah ka sa mu mutu masu imani. Idan tashi ya zo, Allah ka tashe mu cikin masu imani. Idan kuma ainihin hisabi ya zo, Allah ka sauƙaƙa mu da hisabi. Ya Allah, duk halin da muke ciki, ko me za mu rayu da imanin mu, Allah ka azurta mu da shi. Allah ka shirya da mu hanya madaidaiciya. Shugabannin mu masu ƙoƙari, Allah ka ƙara musu ƙarfin gwiwa. Waɗanda ba su da ƙoƙari, Allah ka sa su yi ƙoƙari. Idan ba masu ƙoƙari ba ne, Allah ka shiga tsakanin mu da sharrin su. Allah ka yi mu ruwan na asiri duniya da lahira. Barka. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم إنا أعوذ بك من خليل ماكر وخليلة ماكرة وصاحب ماكر وصاحبة ماكرة وقرين ماكر وقرينة ماكرة وجار ماكر وجارية ماكرة عيناه ماكران وقلبهما يرآنا إن رأى حسنة دفنها وإن رأى سيئة فشى. اللهم من أرادنا بسوء فجعله على نفسه شؤنا شديدا حتى يصالح. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.